Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Intisar ta shiru a ɗan tsorace bayan ta haɗiye maganin, tana jiran jin me za ta fara ji a jikinta. Har na kusa minti 10 ba ta ji komai ba, hakan ya sa ta mayar da hankalinta gaban TV da ke aiki shi kaɗai tana kallo. Ta ji ta fara jin bacci, amma lokacin ba ta ji ko da ciwon kai a jikinta ba. Hakan ya yi mugun daga mata hankali, ta ce, "Na shiga uku, kar da ya cikin ba zai zube ba." Ta ɗauko magungunan ta shiga ɓalla su, kuma za ta sha yanda ta sha ɗazu, hankalinta a tashe. Ta ciro su kenan ta jawo kofin ruwan za ta sake korawa, ta ji wani matsanancin ciwo a mararta da bata taɓa ji ba. Ta yi waje da ido a tsorace, gabanta na faɗuwa. A hankali cikin ma ya fara ciwo, ya haɗe ta da mara, tunda take bata taɓa jin irin wannan ciwon a jikinta ba. Kankame cikinta ta yi ta shiga mutsu-mutsu daga zaunen da take, tana buga tiles da hannunta. Ta ga zama ya gagare ta, ta kwanta ƙasa tana riƙe da cikin tana juye-juye. Ita nan gata za ta iya jure ciwon har ya gama cin cikinta da mararta ya mata wani irin murɗa mata da sauri ta ɗaura hannu a ka, ta ji kamar mutuwar ta ce ta zo. Bata san lokacin da ta fasa wani azababben ihu ba tana riƙe da cikin. Lokaci ɗaya ta da zufa ta shiga kwalar ihun azabar da take ji a gigice. A tare Aliyu suka fito da Safina, ya ƙarasa kusa da ƙofar. A ruɗe ya murɗa ya ji a rufe. Bubbuga ƙofar ya shiga yana kiranta, ta fashe da wani matsanancin kuka da ƙyar ta ce, "Wayyo, mutuwa zan yi ya Aliyu." Ya koma ɗaki a rikice ya shiga neman spare key. Safina kam da gudu ta koma ɗakinta ta dinga tsallen murna, shikenan ta sha ruwan. Ya ƙaraso jikin ƙofar, jikinsa na rawa ya buɗe ƙofar, ya afko cikin ɗakin yana kalle-kallen inda zai ganta. Can kusa da gado ya ganta kwance tana juye-juye, ya ƙarasa gabanta da sauri ya durƙushe ya ɗago ta a ruɗe yana tambayar ta me ya faru. Kasa cewa komai ta yi sai juye-juyen ta kawai take yi. A rikici ya shiga cewa, "Da Allah ki yi min magana Fatima, me ya same ki?" Duk da mugun azabar da take ji, hannunta na rawa ta shiga tura kwalin magungunan ƙarƙashin gado tana mayar da numfashinta da ƙyar wai kar ya gani. Ya lura da abin da take ya riƙe hannunta da sauri yana kallon kwalin ya ce, "Me wannan?" Girgiza masa kai ta yi shiga yi tana neman zamewa daga jikinsa. Ya daga kwalin, tabs ne ya gani, kallo baki buɗe. A ruɗe ya jefa ya shiga cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me wannan?" Wani ihun ta kuma fasawa ta kankame shi ta ce, "Wayo ya Aliyu, ciki na mutuwa zan yi wallahi." Ya jijjiga ta cikin tashin hankali ya shiga cewa, "Ki gaya min shi kika sha ko me Fatima?" Kasa cewa komai ta yi sai jujjuya kanta da take cikin azaba. Ya ga farar takardar scanning ɗin da ke gabanta ya ɗauka da sauri, hannunsa na rawa ya buɗe. Jefar da takardar ya yi fusgota cikin mugun tashin hankali ya ce, "Wayyo Fatima, ki gaya min magungunan nan kika sha, please ki yi min magana." A ruɗe yake maganar, ita kuwa da kyar ta shiga gyaɗa mishi kai tana jawo numfashi kamar mai shirin suma. Ya dafe kansa yana kallon ta ya ce, "Na shiga uku, wayyo Allah." Sake ta yi da sauri ya fice daga ɗakin, ta dinga ihu tana birgima cikin azabar ciwo tana kiran abanta. Ya da ɗakin da sauri riƙe da allura. Kwance ya ganta cikin jini, ya wani ƙara a buɗe jefar da allurar hannunsa ya ƙaraso kusa da ita da sauri ya ce, "Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Fatima." Kuka take sosai tana juye-juye kamar ranta zai fita, jini sai malala yake ta kasanta. Ya ɗago ta ya kai mata wani wawan mari a gigice ya shaƙe ta ya ce, "Kika kashe min yarana, kin kashe min yaya." Ta kankame shi ta ce, "Wayyo, mutuwa zan yi, na shiga uku." Wani marin ya kuma kai ta ya ɗago ta ya buga ta da bango. Tunda take bata taɓa ganin yanayin Aliyu da ya shiga ranar ba a tare da shi. Idansa ya kaɗa ya yi jajir. Ya ce, "Ki gaya min uban waye baki maganin nan, wani asibiti kika je?"
Ya wurgar da ita ya buga bango da hannayensa biyu ya ce, "Ya salam." Jiwa ta ga ya sake yi yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ya fusgo ta ya shaƙe ta yana wuce ya ce, "Me yarana suka yi miki da kika kashe su, Fatima?" Ta riƙe hannayensa biyu cikin kukan rashin hankali ta ce, "No please, ka yi min rai ya Aliyu, ciki na zai kashe ni." Buga ta yi da bango da ƙarfi ya fice daga ɗakin. Ta san bai gama da ita ba. Ta ƙarfin hali ta rarrafa ta fito daga ɗakin da ƙyar tana neman inda Safina za ta fito da sauri ta ja ta suka shige ɗakinta ta rufe ƙofar da sauri. Intisar ta zube ƙasan ɗakinta tana mayar da numfashi a lokacin jinin da ke zuba a jikinta bai tsaya ba. Aliyu ya fito kamar wani mahaukaci daga ɗakinsa ya shiga nata a rikice bai ganta ba. Ya fito ya shiga buga ƙofar Safina da ganin jini ya bi har cikin ɗakin daga ƙofar Intisar har nata alamar Intisar ta shiga cikin tsawa ya ce, "Ba za ku buɗe min ƙofar ba?" Cikin sanyin murya Safina ta ce, "Haba dear, ka fa san zuciyarka, ka sa mata ruwan sanyi don Allah, so kake ka yi kisan kai, ka bar ta da halin da take ciki mana, za ka dinga dukanta kuma." Ya daka mata wani ratsanannen tsawa ya ce, "Na rantse da wanda numfashi na yake hannun shi, idan ban haɗa da ke ba kada Allah ya bani abin da ya nake nema, banza ki buɗe min ƙofa." Ya karasa magana yana huci. Ta buɗe baki da mamaki tana kallon ƙofa, a lallai abin babba ne. To fa, to dan ta taɓa baki ta ce, "To ni kuwa sai dai kar ya baka abin da kake so, dan ba zan tsaya haka kawai ina ji ina gani ka kashe 'yar mutane a gabana ba." Bai san cewa komai ba ya juya da sauri kamar zai tashi sama ya koma ɗakinsa yana wuce. Intisar kam na durƙushe a ɗakin sai kuka take yi tana juye-juye kamar ranta zai fita. Ta ne ya zo ta sani gashi har lokacin jini bai tsaya mata ba sai bulbulowa yake duk da kayan jikinta ya ɓaci da jini haka ma ɗakin Safina. Safina ta ɗauko zaninta da sauri ta miƙa mata zuciyarta tana cewa, "Yawa ai sai dai jininki ya tsiyaye ki mata yarinya, ba zan buɗe ƙofar ba, bari ya taimaka miki." Intisar ta kasa karɓar zanin sannan tana cewa, "Mutuwa zan yi." Safina ta ce, "Ba za ki mutu ba." Ki suka ji Ali ya saka a ƙofar. Intisar ta fasa iyo jikinta na rawa ta ji kamar ta sume. Yau ta samu sauƙin abubuwan da ke faruwa. "Wayyo ka yi min rai ya Aliyu. Wallahi yau mutuwa zan yi, don Allah ka ji tausayina." Ya fi ɗakin riƙe da kwalin magungunan da ta sha yana huci, idansa ya koma jajir kamar gauta, kanta ya finciko ta da ƙarfi ya ɗauko ta, muryarsa na rawa ya ce, "Wallahi idan baki gaya min wanda ya baki magungunan nan ba sai na kashe ki, ke ma yau." Jikinta na rawa ta sha girgiza masa kai, hawaye na bin kwancinta ya shaƙe ta da ƙarfi cikin tsawa ya ce, "Ba za ki gaya min ba?" Ta yi waje da ido a tsorace da ƙyar muryarta na shaƙewa ta ce, "Zan gaya maka." Ya watsa mata mari ya ce, "Uban me kike jira?" Ta fashe da wani matsanancin kuka ta juya tana kallon Safina ta ce, "Ita ce ta kai na aka bani." Safina ta yi waje da ido ta dafe kirjinta ta ce, "Na shiga uku, yarinya za ta min sharri, ina kika gani?" Cikin kukan azaba Intisar ta ce, "Ita ce ya Aliyu, ka tausaya min. Ciki na zai kashe ni wallahi." A hankali Aliyu ya sake ta ta sulale a ƙasa, ya juya yana kallon Safina da ta zama kamar mara gaskiya. Daddar ta ruɗe sai rawa bakinta yake, ta kasa cewa komai ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi sharri ta min Aliyu, ina na ganta ni yau da har zan kai ta a bata magani?" Wani ƙara ya ƙarasa kusa da Safina kamar zaki, ya shaƙe ta ya cike a idonsa ya ce, "Kuka kashe min yarana ne ko Safina kuka haɗa kai?" Bai jira me za ta ce ba ya wani irin buga kanta da bango ya sake ta yana wuce sai ga jini. A hankali ta sun ƙasa ta faɗi sumammiya a wajen. Juyawa ya bai sake ganin Intisar a ɗakin ba. Intisar na fita daga ɗakin dama falo ta sauko ta hanyar ƙofa ta fita waje da sauran ƙarfinta don duk jikinta ya yi laushi. Tana isa tsakiyar falon jiri ya ɗebe ta ta zube a ƙasa ta kasa tashi kuma sai dai nan shi ma ya sauko kamar an kaɗo shi ta fasa wani gigitaccen ihu ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye amma ta kasa. Cikin kuka ta dinga cewa, "No please ya Aliyu, ka tausaya min.
Ganin yayo kanta ne ya sa ba tare da ta shirya ba ta sulale a wajen sumammiya. Ya zube a gabanta ya kife kansa a kan tile cikin tashin hankali ya ce yana cewa no. Da ƙyar ya ɗago kansa yana kallonta, hawaye kwance a fuskar ta. Ya ɗago ta ya rungume ta, muryarsa na rawa ya ce, "Me yasa Fatima, me yasa za ki min haka? Me yaran nan suka miki da kika gwammace ki kashe su saboda ni?" Ganin har lokacin jini bai tsaya mata ba ya sa ya ɗauke ta da ƙyar ya haura sama da ita, ya buɗe ɗakinsa ya kwantar da ita yana tunanin mai zai mata. Duk wata basira ta ɓace mishi kamar ba likita ba, ya rasa yadda zai yi da ita sai bincika ruwan allura yake, ya rasa wanne ma ya kamata ya mata. Da ƙyar ya janyo wayarsa jiki ba ƙwari ya shiga neman lambar wani abokinsa, Dakto ya ja kashi, ya kira Dr. Maryam ma ya ki shiga. Hakan ya sa ya kira lambar Faruk, bugu ɗaya ya ɗaga, da ƙyar ya iya cewa, "Please Faruk, ka taho gidana yanzun nan, ina buƙatar taimakonka." Ya katse kiran ya ajiye wayar. A lokacin Intisar na jikinsa. Ko minti 15 bai cika ba Faruk ya iso gidan, na zatansa Aliyu ne bai da lafiya. Ya shiga kamfani kira Aliyu ya ce gashi nan ya zo. Aliyu ya ce shigo falo. Ya hayo sama, babu abin da ya ɗaga ma Faruk hankali illa ganin jini da ya yi ko'ina a gidan. Kasa ƙarasa cikin ɗakin ya yi bayan ya buɗe ɗakin Aliyu. A lokacin yana rungume da Intisar, jikinta jijjini. Da kyar Faruk ya iya cewa, "Me haka Aliyu, me ya same ta?" Aliyu ya kasa cewa komai sai girgiza kansa da yake. Faruk ya ƙarfin halin ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon Intisar zuciyarsa na bugawa. Da ƙyar wannan shine karo na farko da ya sake cewa, "Me kai mata Aliyu?" Aliyu ya ƙarfin halin cewa, "Abortion ta yi Faruk, ta kashe min ‘ya'yana." Hawaye ne ya biyo bayan maganar tashi. Faruk ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiyarta kuwa? Su ma ta yi komi?" Ya ce, "Har yanzu jini ne yake fita." Ya ƙaraso gabansu da sauri ya durƙusa. Ya daga hannunta yana feeling ɗin pulse ɗinta. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya karɓe ta daga hannun Aliyu. Ya kwantar da ita ya ce, "Kana da kayan aiki ne a gida?" Aliyu ya nuna masa inda komai yake, ya shiga da allurar da zai mata da sauri. Da ƙyar samu jinin nata ya tsaya, shi da Aliyu kallon su kawai yake yana gefe zaune. Faruk ya ce, "Ka gyara mata jiki sai ka mayar da ita kan gado, bari na je na siyo drip ɗin da zan haɗa mata." Aliyu bai ce masa komai ba ya fice da sauri. Da kyar Aliyu ya iya tashi ya tafi ɗakinta. Ya ɗauko mata wani kayan da abubuwan da ya kamata, ya koma ɗakinsa ya shiga gyara mata jikinta har ya gama ya sauya mata wani kayan, ya ɗauke ta ya kwantar da ita kan gado sannan ya shiga goge-gogen jini a gidan. A haka Faruk ya dawo ya same shi. Faruk yana gama mata duk abin da ya kamata sannan ya fito yana tambayar Aliyu Safina. Aliyu da ke zaune ya takure a falo zazzaɓi na neman rufe shi da ƙyar ya ce, "Ka duba ta, tana ɗaya ɗakin. Ina ji ita masu mata." Faruk ya sa kallonsa ya kasa cewa komai ya juya ya shiga ɗakin ta ita ma ya mata duk abin da ya kamata. Ya fito ya ce Aliyu ya je ya mayar da ita kan gado. Har dare Intisar bata farfaɗo ba, Safina kam an farfaɗo amma bata yi gigin fitowa ba. Domin ba ƙaramin fashewa kanta ya yi ba, ta dinga kuka ita ɗaya a ɗaki. Faruk ya shigo gidan bayan sallar magariba ya shiga ya duba Intisar. Ya sako yana kallon Aliyu ya ce, "Dole sai an ƙara mata jini." Aliyu bai yi masa masu ba suka tafi asibiti aka ɗibi jininsa don daidai ne da nata, shi dai koma ya yi kamar wani mara lafiya. Suka dawo gida. Faruk ya sa mata jinin. Ko da Faruk ya buɗe ɗakin Safina bai ganta a ciki ba, ya sako ƙasa yana gaya ma Aliyu. Aliyu ya ce ta fita kenan, ita kuwa tana jin fitar su dama ta gidansu ba shiri. A daren Aliyu ya tafi gida. Ya sa abansa a gaba kamar ƙaramin yaro yana hawaye, ya gaya masa abin da Intisar ta yi. Abba kasa yarda ya haka ma Haisam da ke falo da jikinsu ya sanyi. Abba ya ce, "Ita Fatima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daga nan suka ji muryar Inna Kasam tana salati, ta shigo falon Abba da gudu kamar an jefo ta a ruɗe ta ce, "Bukar, wai ji na yi an ce Intisar ta zubar da cikin jikinta." Duk suka yi tsaye suna kallonta. A fusace ta ce, "Ku ji mun mutane kamar kurame, wai ba magana nake muku ba, za ku mayar da ni ‘yar iska." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Ni ma yanzu Aliyu ya zo yake sanar min. Inna ta fasa iyo tare da fashewa da wani matsanancin kuka, ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Wayo na shiga uku ni Ramatu, amma wannan an yi gantalalliyar muguwar yarinya, don ubanta ɗan nawa ta zubar, ta san burin da na ci a kan ɗan nan." Aliyu ya miƙe da ƙyar yana kallon Abba, muryarsa can ƙasa ya ce, "Sai da safe." Inna huci take, "Maza mu je ka kai ni wajenta, domin yau sai na ci ubanta." Aliyu ya miƙe tsaye da ƙyar ya ce wa Abba, "Sai da safe." Murya can ƙasa Abba ya ce, "To shi kenan." Inna na wuce ta ce, "Maza mu je ka kai ni wajenta." Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.